Allah ya isa ban yafe maka ba, kuma bi iznillahi ta'ala ni ba zan bar duniya ba har sai Allah ya nuna min kai ido da ido. Kuma duk hanyar da zan bi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ina da rai daga nan zuwa shekara 10.
Cikin wani guntun bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Adam A. Zango, an hango shi yana shan alwashi kan abin da fitaccen jarumin nan na kan manhajar TikTok, wato Aminu J Town Boy, ya yi masa zagin tsaman nama. Jarumi Adam A. Zango, wanda a cikin bidiyon aka jiyo shi yana cewa zai bi duk inda zai bi domin a kama Aminu J Town Boy domin ganin an hukunta shi kan zagin da ya yi masa. Tun da farko dai Aminu J Town Boy ne ya saki wani guntun bidiyo wanda a cikin bidiyon ya yi harshen damo, inda masu kallon wannan bidiyo kai tsaye suka alaƙanta wannan bidiyo da fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Adam A. Zango, da kuma babban yaronsa, wato Horo Ɗan Mama. Jarumi Adam A. Zango ya sha zagi ta uwa ta uba, sannan haka shi ma babban yaron jarumin Adam A. Zango, wato Horo Ɗan Mama, ya sha zagi ta uwa ta uba. A satin da aka saki bidiyon nan, an dai ji shi jarumin, wato Horo Ɗan Mama, ya sanar da rasuwar mahaifinsa, wanda a nan Aminu J Town Boy ya ce Ubangiji Allah ya ƙara wa mahaifin nauyin ƙasa. To sai dai daga baya Aminu J Town Boy ɗin ya fito ya sake wallafa wani bidiyon, har ma ya nemi yafiyar masoyansa baki ɗaya. Amma a cikin yafiyar da ya nema, ya ce baya buƙatar Adam A. Zango ko kuma Horo Ɗan Mama su yafe masa. Mutanen da ya roƙa da su yafe masa iya masoyansa ne, amma banda maƙiyansa da kuma jarumi Adam A. Zango da ma Horo Ɗan Mama. Tuni dai mutane suka shiga wallafa ra'ayoyinsu a kai, inda waɗansu ke fitowa ke nuna goyon bayansu a kan abin da Aminu J Town Boy ɗin ya yi, yayin da a gefe guda kuma waɗansu ke wallafe-wallafen bidiyo inda suke rama wa jarumi Adam A. Zango. To sai dai a wani rahoto da muke samu da kuma bincike da muka yi ya nuna cewar har yanzu jarumi Adam A. Zango bai ce uffam ba dangane da wancan bidiyo da aka yi a kansa, aka ci mutuncin shi ta uwa da uba. Amma dai a gefe guda waɗansu na kiraye-kirayen cewa da jarumi Adam A. Zango ya gaggauta ɗaukar mataki akan wannan cin mutunci da aka yi masa, yayin da a gefe guda waɗansu ke fitowa ke bayyana cewa Adam A. Zango ya bar wa Allah kawai, duk mutumin da ɗaukaka ta same shi to sai ya rinƙa cin karo da irin waɗannan abubuwa, kuma daga ƙarshe ba komai za su haifar ba face alkhairi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan jarumi Adam A. Zango ya ɗauki mataki akan abin da aka yi masa, ko kuma ya bi shawarar mutane waɗanda suke cewa ya bar wa Allah? Mu dai babu abin da za mu ce a nan sai dai Ubangiji Allah ya yayyafa wa wannan abu ruwan sanyi. Ubangiji Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya haɗa kan matasanmu musamman ma na arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen tsadar rayuwa da faɗace-faɗace da sace-sace da kuma ta'addanci da ya katutu a ƙasarmu da ma yankinmu na arewacin Najeriya.